Rahama Sa'idu, fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan, ta baza capacity inda ta girgiza wasu daga cikin jigajigan gwamnatin jihar Kano. Ga waɗanda ba san abin da ya faru ba, jami'an hukumar mutane suka je kofan shagon Rahama Sa'idu inda suka cire mata signboard ɗinta, wato allon talla. Ai ko da Rahama Sa'idu ta zo ta gani an kada mata allon tallanta, nan fa ta tada balbalin bala'i, inda take shiga ba nan take fita ba.
An wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon, ya san wahalar da na yi. Ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana, ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan, in zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano banna take yi ne. Gwamnatin Kano banna take yi. Kawai ba a san in ka an baka abu kai shikenan kai shiru, an cuce ka, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na haɗa shago na ne. Sun ce sun kawo notice, okay, wa kuka bai wa notice? Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka. In yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice, ba a san ku ba ne? Wai sun bai wa wani ciyaman, ina ciyaman din yake? Ciyaman din da suka ba wa notice ɗin nan, don Allah magana tsakanin Allah mutane, ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman din? Ko yan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman din ba? Ko yan unguwa sun ce ba su san shi ba? Ku ce kun bai wa ciyaman, mu da muke da shagon, muke da duke mu, mu za ku kawo mu notice, ba ciyaman ba. Sannan notice ya fara daga one month, kun ce kun bai wa ciyaman notice jiya jiya. Jiya jiya suka bai wa ciyaman din notice. Ka ji muku wannan abin rashin adalci ba. Na rantse da Allah, idan ba a biya ni ba, ba zan taɓa yafewa ba duniya da lahira, wallahi tallahi ko wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Baka san yadda business ina, how business ina meant to me ba, da za su zo su yi min irin wannan bannan. Suka zo suka ce gwamnati da ya turo su. Okay, gwamnati ya turo su, gwamnatin da ya turo su ko ina ne, idan za a tada mutum a wuri, idan za a irin wannan abin, ana ba da notice na one month. Notice starts from one month, abin da na sani kenan, ko 3 months ma wasu suke faɗa. To sun zo sun rushe mana wuri. Ni bayanin da na zo na tarar yau da safen nan, jama'a assalamu alaikum, ko da na zo da safen nan na ina bacci, Ahmad ya kira, Faisal ya kira ni, ya ce man gashi wasu zo suna rusa mana wuri. Me ya dalili? Ku da ke zama shago a kullum, menene dalilin da yasa suka zo suna rusa mana wuri? Wai mun sa signboard ba mu yi mai takardu ba. Okay, sun kawo. Wallahi ban san ana bada wani abu, wai kila za a bada, tunda ni ma na zo na wannan gidan, na zo na tarar da shi ne. Shago farantin din shi nake yi. Wannan gidan na zo na tarar da shi ne, ni kuma na ɗora signboard ɗina akai. Kuma da akwai wanda suke layin shago na inda suka yi haka nan, duk sun ɗaura signboard ɗin su. So ni ban san ana biyan wani abu a ɗaura signboard ba. Sai na ce menene dalilin da yasa suka ce suka yi mana haka? Wai mun ɗaura signboard ba mu yi mai takardu ba. Na ce to sun ba ku notice ne? Sai ya ce min a'a, ba su kawo notice ba. Na yi driving na je shago, ina zuwa na cimma sun yi min banna a lot. Sun duk sun watsa min, sun cire min rumfa. Sun san ko nawa na biya na yi wannan abu, sun san wahalar da na yi wannan abu, saboda Allah da Annabi. Sannan a ce wai kai baka da damar kai magana, kai ba za ka baka da yancin kanka kenan.
Bayan ta gama wannan surutayya a social media, sai ta garzaya hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma karɓan ƙorafe-ƙorafe, inda ta shigar da ƙorafinta, yayin da shugaban hukumar Magaji Muhuyi ya titsiye shugabannin hukumar bisa wannan abu da suka yi wa Rahama Sa'idu.
Ya kamata shi ne kawai. Otherwise ba wani wanda kamar da faɗa da ka ba ta notice ba ta cire ba, in ka zo gida yau an cire ba. To kai zo ka nuna min shaidar cewar an ba ta notice. Kawo bai na duk nan.
Bayan da an ba shi yau darakta, an ba daraktan domin ya zo ya gaya mana da je mu sa hannu wajen allocation ya ba su ba wasu tashi. Haka muka kira wasu in charge na wurin, yaran da suke shiga, kuma muka je muce duk wani wanda abu da yake akan reservation, tunda reservation abu ne yake kusan gwamnati, muka ce da abin da yake akan reservation ba shi notice. Kuma suka tafi da notice wajen guda 10, tunda mun ce kusan su take abun ba su guda 10 ba. Bayan sun je gurin sun fara bayarwa, cikin duk wanda zai karɓa zai karɓa ya sa.
Wannan ma dogon turanci ba ke labari kawai ke gaba. Ba ni evidence na ba su notice kawai. Duk wani labarin ai na ba da ina wanda aka soja.
Evidence da muka ba da notice wanda
Who signed?
Da suna karɓa su wannan ɗin su da ƙarshe akwai ciyaman ɗin su wanda ya ce su sun muka je wuri.
Kai, sai yi wa notice, ni lauya so na san ya ake ba da notice. Ka danna wannan abu, don't provoke me kawai. Kun ba su notice, kun ba su notice, ba ku ba su notice, ba ku ba su, ku shiga ba ni shi ka ba su notice.
Wannan shi ne notice da suka ce sun ba su yara, kuma kowanne zai karɓa ya sa hannu ya sa, wanda duka cikin wannan har da su muka aiki da an ɗauka an kira ba ce mun ba su notice ko a ba su a wurin.
Yanzu ke a sunan ki? Ina na Rahama su?
Su wannan sun ce suna da ƙungiya, wannan su ne wakilan ƙungiyar Kaduna. Su ne wakilan
Ko ba ku evidence ɗin ma shi ne ya sai Da shi is not the one that served them with the notice.
Akwai number waya.
So
To ga legal suna magana. Bari ga legal zai maka magana.
Kai duk maganar ma da kake yi, ko da ce ma kun yi serving ne, kai you are not in a better position, saboda kai ba kai Da abin da za ka faɗa ma ya sai.
Shi ba shi service ba. Ai yanzu shi sa Shi sa da DPM, because daga cikin magana da aka yi gaba ɗaya, DPM ta ce a je, MD ta ce a je a yi serving din su notice.
Wanda ya service shi ya kamata.
Not because suna kan wannan kujerar, wallahi ta fita, wallahi tallahi ta fita. Kaga har yanzu to Adam, wallahi ban san ta ba, ban san kalar ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Yara ne suke zuwa gurin, but amma ni I don't know her, but amma I really appreciate the fact that ta yi wannan ƙoƙari. I'm not telling you cewa muna ba ma yin operations wanda ake samun kuskure ko matsala. But that does not mean kuma za mu ƙyale a ci gaba da yin wannan, especially wanda a wata mutuncin gwamnati gaba ɗaya. Bricklayer is on the aka ce bricklayer is on the road, yana kawowa. Sai aka ce ba za a bashi ba, bashi 10 minutes. So wannan shi za ta ce a kira min yaran da suke aiki. In yaran da suke aiki suka zo, in har gaske ne sun yi haka, we don't care daga ina source of directive su yake. Ka je ka yi abin da ya wuce excesses naka, we take action against you. Mu ba za mu bari kai ka zo ka zama ba kai ba. In kun yi abin da gwamnati ta yi daidai aka ce.
Wannan tsiye da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ya yi wa jami'an waɗannan hukuma ya sa mutane sun yi ta surutu a kafafen sada zumunta, suna ganin an fifita Rahama Sa'idu ne akan waɗannan manyan ma'aikatan gwamnati. Amma Muhyin ya kare kansa a hirar da ya da DW Hausa.
A balla wannan, a cire wannan, babu notice, babu wani abu. To bari in tambaye ka, waɗanda duka ga suna zage-zagen na a social media ko suna cewa ba a yi kaza ba ko kuma dan ba abu ka'ida ba, ka tambayi mutum yana da gida ya ɗauko maka building approval na Kano. Yanzu idan muka ce yanzu za mu buɗe ƙofa, duk wani wanda bai bi ka'ida ba ko kuma wanda bai je ya bi building approval, babu notice, ba abu ka'ida da doka ta tanada ba, a je kawai a rushe gidansa. To a tunaninka a Kano yau yau ɗin nan kadai, ba wai maganar signboard ba, gidaje nawa za ka rushe?
Waɗanda suke muku wannan zargin suna cewa gwamnatin jihar Kano ta naɗa ka, kuma kana hukuma da take ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, kuma an je an yi aiki da sunan gwamnatin jihar Kano, kuma kamar ita Rahama Sa'idu da ta aka cire mata allon nan, an zarge ta ta je tana faɗin kalamai haka masu zafi akan gwamnatin jihar, wato gwamnatin jihar Kano. To shine suke ta mamaki da kamar hukumar ka suke zarginta da tausaya ma wanda kuma ta faɗi kalamai, suke zarginta da faɗa kalamai munana ga ko zafafa ga gwamnati.
To ni gaskiya ni tunda abu ne wanda ya zo gaban mu, shi za mu yi amfani da shi. Ba mu ga sentiment ba, mu ga wannan ba, ba mu ga wani kalamai zafafa wanda za ka yi magana ba. In ka kalli bidiyo na yi maganan cewa ni ma a matsayina na ina da sentiment, ina da ɓangare, akalla mai girma gwamnan Kano shi ya naɗa ni, kuma ina da personal regard da respect da shi. In ka kalli bidiyo na a ciki, inda ka ga su duka, zaka ga inda nake gaya mata cewa personally I was pained akan abin da ya faru. Amma wannan kuma ba zai zo ya zama da cewa ya rufe mana ido akan abin da ya kamata mu yi ba.
Yar TikTok da ake magana, ana zargin hukumar ku ta mai da hankali ne ta bi mata kadi saboda wasu alaƙoƙi haka dai da ake zarge-zarge haka. Kamar yaya abin yake?
To ai kaga wanda yake da wannan sai ya faɗi. Alaka ɗaya ce kawai, shine doka ta tanaji duk wanda ya kawo ƙorafin mu yi. Allah shine shaida, ni in ni ne, in kuma wasu ne anti corruption ban sani ba, amma dai tunda ni ne, tunda ni ne shugaban kowa a gurin, to ya kamata a ce ni ne ake zargi da wannan. Kuma ni from Adam ban san duk waɗanda suka zo wannan gurin ba, ita kaɗai ba, da waɗanda suka kawo ƙorafe ƙorafe ba wanda na san shi from Adam. Abin da nake magana shine doka ta ɗora mana nauyi. In ka zo, ko kai mai son mu ne ko maƙiyin mu ne kai, ko kana son mu yi ko ka ƙi ni, mu birgima hankaka ne. In ka ga farin mu yau, zaka ga bakin mu.
Shi ma hadimin gwamnan jihar Kano, Salisu Yahaya Hoto, ya ce idan Rahama Sa'idu ta sake cewa kule wa gwamnatin jihar Kano, to tabbas za su yi maganinta.
Kowace ce ita, kowa take gadara da shi, kowa ya daure mata gindi, ba yadda za a ce an tsallake ta. Ana yin abubuwa na bin doka, ba signboard ɗinta kawai aka cire ba a gurin, wanda suka kafa su ma ba bisa ka'ida ba kuma aka je aka cire. Idan kuma ta ci gaba da gaya wa gwamnati ko kuma gwamna maganganun banza, nan ma doka za ta ƙara yin aiki a kanta. Ina so ne dan tsokaci ne dangane da magana da wata 'yar TikTok, Rahama Sa'idu, ta fito tana magana akan cewa ta kafa signboard an zo an cire mata. To abinda muke so a taƙaice mu bayyana a wannan gaba shine, ita Rahama abinda bata sani ba shine mu nan jihar Kano muna da ka'ida, muna da dokoki, muna da abubuwa da muke shimfiɗawa ga duk wanda zai gudanar da harka ta kasuwanci ko kuma al'amura na yau da kullum a nan jihar Kano. Ba muna zama ne kara zuba ba, ba kowa wai.
Zaman kansa yake yi ba. Ta gane idan ta zo jihar Kano ta kama gida, ko kuma an kama mata gida tana zaune, ta baro garinsu, ko kuma an koro ta daga garinsu, ko kuma an koro ta daga makaranta, ta zo nan jihar Kano za ta zauna, to ba hakan ba yana nufin dan an karɓe ta, ko kuma dan mu nan jihar Kano muna karɓar ire-iren su, ba yana nufin kuma wai ba mu da dokoki, ba mu da ka'idoji na kasuwanci ko kuma na zamantakewa ba. Saboda haka duk ba wai an yi mata wannan abu ne a matsayin ta wai ko saboda baƙuwa ce ita, ko kuma saboda mace ce ita, ko saboda 'yar kasuwa ce ita, ba wai an yi mata wannan abun haka ba ne. A'a, wannan ka'ida ce, dokoki ne wanda muke da su a nan jihar Kano, wanda duk mutumin da ya karya wannan dokar, doka za ta yi aiki a kansa. Ta ɗauki signboard ko kuma alamar shaidar kasuwancinta, ta je ta kafa a kan titi, gurin da al'umma suke wucewa a kafa, wanda babu wanda zai yi wannan abun, kowaye shi, a ɗaga masa kafa ba tare da an ɗauki hukunci a kansa ba. Kuma ita ma kowace ce ita, kowa take gadara da shi, kowa ya ɗaure mata gindi, ba yadda za a ce an tsallake ta.
To amma fa wani jigo daga cikin ɓangaren Gandujiya ya ce Salisu Hotoron abokinsu ne, kuma yana kwabansa da kada ya kuskura ya sake yin magana akan Rahama Sa'idu, domin ta fi su capacity a Kwankwasiya, ta kuma fi su samun gindin zama. Idan ku yayi wasa, to zai rasa kujerarsa.
Kwara kai hankali, Alhaji Salisu, idan baka sani ba, ko a cikin gwamnatin ta kuma aka samu wanda ya bata GLK, ko kuma a cikin gwamnatin ta kuma aka samu wanda ya buɗe mata shagon, ko kuma a cikin gwamnatin taku aka samu wanda ya gina mata katafaren gida. To da haka a irin wannan abin sai ana kula. Da haka Salisu ya iya bakinsa. In ya ci gaba da magana akan yarinyar nan, ina mai tabbatar ma in yarinyar nan ta kansa, ba zai yi awa 24 ba ko awa 48 akan kujerarsa ta SSA, za ta sa a cire shi. Na ji abokina Salisu ya Hotoro yana ta bayani, yana ta dogayen bayanai akan Rahama Sa'idu, har yana magana cewa ta taka doka da aka an yi mata duk abin da ya kamata, kuma har yana maganar za su iya ƙara ci gaba da ɗaukar doka a kanta idan har ta ci gaba da yin maganganu akan gwamna. To abin da nake so in gaya mai shine, yanzu dai gashi nan ta tabbata, wannan yarinyar yayi a hankali domin ta fi shiga ta da mutunci a Kwankwasiya, domin gashi nan yanzu tun ba a yi nisa ba ga abin da ya faru nan, na tabbata ya gani hukuma guda an kirawo shi darakta ya zo ya zauna, ga shi ga yarinyar nan. A taƙaice ma ya ji bayanin da ake magana ake ta ma shi kansa shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa yana magana shi ma zai iya ma zuwa ya mai mata da signboard ɗinta. Kuma a yanda muka gani suna ma magana cewa yanzu haka an ma ba da umarni su KNUPDA ɗin da kansa su je za ma a ba da approval a mai mata da abinta. To kaga ina so ya gane cewa Kwankwasiya an yi taɓa yin irin wannan kes ɗin a baya akan Murja, sannan yanzu gashi an zo an yi wannan akan Rahama. Irin wayannan yaran ina so Salisu ya sani sun fi su daraja, sun fi su mutunci a tsarin nan, ba don ko ba saboda waɗanda suke jagorantar gwamnatin nan sun fi ganin mutuncin su sa wannan yaran akan ita, akan shi irin su Salisu. Baka Salisu ya iya bakinsa. In ya ci gaba da magana akan yarinyar nan, ina mai tabbatar ma in yarinyar nan ta kansa, ba zai yi awa 24 ba ko awa 48 akan kujerarsa ta SSA, za ta sa a cire shi. Haka mu abokinmu ne kuma muna jin daɗin yadda yake ayyukansa, ba za mu so a ce yarinyar nan ta sa an cire shi ba. Ina fata da Allah kai ya ƙara irin wannan magana a kan yarinyar nan, domin in dai Salisu ya ƙara fitowa ya furta wata magana akan yarinyar nan ta Allah ya sa ta wayo kansa, Salisu ba zai ƙara kwana 48 akan kujerunsa ba, domin ta tabbata irin waɗannan yaran su ne suke da mutunci, suke da capacity a gwamnatin Kwankwasiya. Kwara kai hankali, Alhaji Salisu, idan baka sani ba, ko a cikin gwamnatin ta kuma aka samu wanda ya bata GLK, ko kuma a cikin gwamnatin ta kuma aka samu wanda ya buɗe mata shagon, ko kuma a cikin gwamnatin taku aka samu wanda ya gina mata katafaren gida. To da haka a irin wannan abin sai ana kula. A yaran nan da kake gani a gwamnatin nan taku ta nuna suna da mutunci kuma suna da ƙarfi, domin kaga abin da yarinyar ta yi, kuma kaga kuma irin hukuncin da aka yanke, aka kirawo manya-manyan ma'aikatan gwamnati masu level 15 16, aka zaunar da su, aka ba su umarni su je su maiwa da wannan yarinya wannan abin, wanda har ma shi shugaban muka je na kirarin ko shi da kansa ma zai je ya mayan mata. To da kaga sai abu a hankali, Alhaji Salisu, duba da wayannan yaran kamar su ne iyayen gidanku a tsarin. Ina da irin gwamnatin mu ce ta baya, mu kaga ba ma ba da irin wannan damar, za a yi abin da ya kamata na bisa doka da oda. Amma ku tun daga irin jarrabawa da Allah ya muku ta wayannan yara a cikin gwamnatin ku, da ka kaga sai ka ba a hankali, abokina. Wannan shawara ce da nake baka a matsayinka na abokina.
Ita ma dai Rahama Sa'idin da ƙarshe ta sake fitowa ta yi bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good morning, everyone. Ba tare da bata lokaci ba, na dan so in dan clearing wani doubt na mutane da ake wannan comments ɗin da ke yawo a kwanan nan. Ni ba na yi video ba, na yi magana don in ci mutuncin kowa ba ne.
Ban yi din in ci mutuncin gwamnati ba. Tambaya ne na yi, wa ya turo ku, daga wani ofis kuke? Suka nuna mana ba za su faɗa ba, kawai gwamnati ce ta turo su. Ok, gwamnati ni kuma sai na ce, ok, gwamnati ta turo ku, gwamnatin Abba Gida Gida, right? Like, ok, gwamnatin Abba Gida Gida ai ita ce gwamnatin Kano, right? So shine abin da kawai na faɗa. Ban yi don in ci mutuncin kowa ba, ba halina bane, ba layi na bane ni wannan. So duk wanda wannan bidiyon ya bata wa rai yayi hakuri da Allah, saboda naga mutane sun dauke shi ana ta saka hoto na, bidiyo na, ana saka hoton Abba Gida Gida, innocent person. Ban ce ba, ban sa kowa ba wallahi. Then wannan operation din ba mu aka turo su yi ma ba, an tura su ne su tada yan adaidaitan da ke layin, ba mu aka turo su yi ma ba. To amma kuma sun zo su yi mana. Mun tambaye su waye turo ku, basu ba mu ansa ba. Ok, sun nuna cewa wayanda aka turo sun nuna cewa sun ba mu ma notice akan mu tashi mu kwashe wayannan abubuwan, while basu ba mu notice ba. Mu kuma muka kai kara anti corruption. Da muka je an kira su, an kira mu, kowa an bashi laifinsa. Mu ba mu mun saka abin ba tare da doka ba, mun ji, we accept that. Mun kuma muna ba da hakuri, kuma za mu je mu yi. Amma su kuma sun yi wannan da cewa sun ba mu notice din mu kwashe kayan, wanda ba haka bane, ba gaskiya bane. Da aka tsire shi ya kawo notice din da ya ce ya ba mu, bai iya presenting din shi ba, bai iya presenting notice din da ya bamu ba. So ina ba wa kowa hakuri, ni ba na idan in ci mutuncin kowa bane. Kuma ni Rahama Sa'idu tare da colleagues ina, makotana, muna godiya ga Barista Muhuyi Magaji da gwamnatin Kano gaba daya da suka tsaya mana, suka kwato mana yancin mu, basu bari an ci mutuncin mu ba. Mun gode kwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya su da gidan.